Wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa, mun ƙara dawowa a kan waɗannan abubuwa da muke a dangane da abin da ya shafi malamai da 'yan siyasa. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ina ta ƙara gaya muku amfanin ita wannan aya da muke ta kawowa, kowa ya zama mai guziri, domin faɗin wata aya cikin Bakar Allah Ta'ala maɗaukacin sarki da yake gaya wa mutanen da za su je aikin Maka su dinga tanaji na guziri. To wasu sukan ɗauka guzirin na kuɗi ne, eh, to amma ƙarshen aya shi kanshi ya nuna ka je da tsoron Allah, ma'ana ana son ka yi guziri na jin tsoron Allah idan ka je, haka in ka dawo. Saboda haka dukkanin abin da za ka yi, guzirinka shine jin tsoron Allahnka akan wannan al'amari. Wata kujera ce kake da ita, shugaban ƙasa ne, ɗan majalisa ne, gwamna ne, daga nan dai har illa masha Allahu zuwa ƙarshen matsayi na wannan ƙasa tamu da muke ciki. To ana ta samun ƙalubale. Abin da yake ta kawo wannan, muna ta gaya muku wannan abubuwa da muke ta gani ba muna yi ba ne don mu fusata wasu, a'a, abubuwan da muke gani wanda suke so su faru a ƙasan, kamar ƙasashe irin namu nan, irin su Nijar da shauran wasu gurare da suke maƙotanmu, matsanancin mulki na zalunci, musamman mu nan Najeriya, yana nema ya afkar da wasu matsaloli wanda ba a san ta inda za a biyo da su a yi gyaran su ba, musamman wannan kama-kaman na mutane da ake. Ina ga a ce babanka aka kama, ko kuma ina ga a ce ‘yarka aka kama, ina ga a ce kuma ɗanka aka kama. Yanda duk kake ji in an taɓa lafiyanka, haka wancan da aka kama shi, haka shi ma yake fama da tasa lafiyan, kuma haka yake santa. Saboda haka wannan nauyi da Allah ya ɗora muku na ku kula da haƙƙin al'umma, kuka yi sakaki da shi, kuka koma da rayuwarku wani wuri, to Allah yana nan yana bibiyan ku, kuma Allah ya naɗa ku shugabanni. Allah ba wanda zai masa shaida, shi ya san yadda kuke tafi da tsarin ku. Dukkan wani inda kuke mitin, in kun kasance ku biyu ne, na ukun ku Allah ne. Idan kun kasance ku huɗu ne, to na hudun ku, a in kun kasance ku uku ne, na hudun ku Allah ne. Idan ku kun kasance ku biyar ne, to na shidan ku Allah ne. Kama daga haka har ku tafi miliyan. Saboda haka shi Allah shi ba a masa ɓoyo, amma shi Allah yana ɓoyo bayansa abin da ya so. Shi yasa babu wata zuciya ko tunani ko hankali wanda zai iya kamo yadda Allah yake. Shi yasa wani mai littafi yake cewa: wala aina kana, wala kaifa kana, kawwana akawana, wa dabbara zamana, wala ba'adun, wala yaminun, wala shimalun, wala fawqun, wala tahatun, wala yaminun, wala shimalu. Saboda haka duk abin da zaka siffanta Allah da shi, shi Allah shine yayi wannan abin. Ba a siffanta Allah da komai, tunani baya iya tunano yadda Allah yake. Haka kuma duk bala'in ka dole ka bar Allah a yanda ka ji shi, kuma shi yake tasarifi da kowa, yake tasarifi da komai. Amma malamai, lokacin da Allah ya tashi magana cikin bayi ko ya fara kamowa, haka lokacin da alƙarya za ta lalace, ta zama irin wannan gurɓatacciya, Allah ya ce nammarna mutarafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu, ya ce fa dammarna hata damira. Lokacin da Allah zai kama wata alƙarya da musifa ko wata azaba, sai ya kama mani'imtan ƙasan, manyan maluma na wannan alƙarya da kuma manyan 'yan siyasa na wannan alƙarya, sai ya zama su suka fi kowa take gaskiya. Yanzu kamar misali a ce waɗannan 'yan Hisba su ne ake cewa suna yawan kaman masu laifi. To sai ya zama kai baka tsarkake zuciyanka ba, kuma kana so ka kama wani, haka ba zai yiwu ba. Shi yasa su kansu ɗin oganninsu da sauran wasu mutane za ka ga su ma ana yawan kama su. To saboda haka wannan lamari ku saurare shi, ku saurare shi, kuma ku tabbata da cewa kun gyara tsakaninku da Allah. Gyaran tsakaninku da Allah shine amanar da Allah ya baku ta mutane. To fa ya cancanta dole ne ku kula ma Allah da amanar da ya baku.